Jami'an 'yan sanda uku ne rahotanni ke nuni da cewa sun gamu da ajalinsu a hannun mambobin ƙungiyar Lakurawa a Zogirma cikin ƙaramar hukumar Bunza da ke jihar Kebbi. A cewar mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar ta Kebbi, CSP Nafi'u Abubakar, wata tawagar 'yan sanda ta shiga musayar wuta da mutanen da ake zargin 'yan ƙungiyar Lakurawa ne yayin da suke ƙoƙarin kai hari kan matafiya a hanyar Zogirma zuwa Tilli. Sanarwar kakakin 'yan sandan ta ce sakamakon haka an kashe waɗansu daga cikin 'yan bindigar da ake zargin na Lakurawa, yayin da waɗansu suka tsere zuwa daji da raunuka masu muni. Sai dai sanarwar ta yi takaicin sanar da mutuwar jami'anta guda uku a yayin wannan artabu. CSP Nafi'u Abubakar ya ƙara da cewa DPO na Zogirma ya gaggauta tara tawagar 'yan sanda tare da samun ƙarin taimako daga runduna ta 36 ta 'yan sandan Mopol da ke birnin Kabi, inda suka isa wurin da abin ya faru, amma ɓarayin sun tsere zuwa daji. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Bello M. Sani, yayin da yake jinjina wa jarumtaka da sadaukarwar jami'an da suka rasa rayukansu, ya roƙi Allah da ya ji kansu da rahama. Haka kuma ya buƙaci al'umma da su kasance masu lura da abin da ke faruwa a kusa da su, tare da sanar da rundunar 'yan sanda mafi kusa idan suka ga wani abin da ba su fahimta ba. CP Sani ya kuma sake jaddada ƙudurin rundunar wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma a dukkanin faɗin jihar. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.